Duk wanda yau zai zagi wani ɗan fim, wallahi, wallahi, wallahi ji nake kaman ka soka mun wuƙa. Ni da ka zagi ɗan fim ma kawai wanda ka kalle ni kawai ka zage ni. Because I feel in ka zagi fim, ka zagi uwata, ka zagi ubana, ka zagi 'yan uwana.
Da wa muke magana?
Sunana Maryam Booth.
So Maryam Booth, kwana da yawa nakan ce miki ƙanwata ko kuma nakan ce idan na ganki ina tuna mahaifiyarki saboda na yi shiri da ita ba ɗan kaɗan ba. Allah ya ji kanta da rahama, Allah ya gafarta duka iyayenmu.
Amin ya rabbi.
Wace ce Maryam Booth?
Asalin sunana Maryam Ado Daula. Ko in ce Maryam Adamu. Kowanne a ciki. An haife ni 1993, October 28. Na yi makaranta a Kano, Ebony Nursery and Primary School. Na yi secondary a Madiya College. Na yi diploma mass communication a BUK. Na yi diploma in business a Mantisa College a Malaysia. Na yi degree in business administration a Victoria University of Switzerland, Malaysia ne. Na yi masters in project management duka a Victoria.
Ya ban ji harkar fim ba?
Ai tunda na ce mass comm.
Eh, okay, to kin fi ni gaskiya.
Sai na fara da mass comm.
Saboda akwai radio and television production a cikin mass
Na yi diploma in acting a Deliok Academy. Su ne suna da kamar affiliation da Universal Studios.
Okay, a US, na US.
Eh.
Alaƙar iyaye da 'ya'ya tana da matuƙar muhimmanci. Da na shiga harkar fim na taso na ga mahaifiyarki a ciki, kuma Allah ya jikanta Hajiya Zainab Booth. Ƙila harkar fim da ta yi ya taka rawa shiga ki harkar fim.
Sosai.
Me ya faru? Dan na san baki wuce shekara nawa kika fara?
Ina shekara 8. Ina shekara 8 na fara fim. Amma kuma ka san wani abu? Auta, ƙanina Amudi.
Amudi.
Ya riga mu fara fim ni da mama.
Oh.
Domin mama lokacin tana aiki a gidan rediyo. Tana aiki da Freedom. Amude ya fara fim. Muna zaune, ba zan manta, muka kalle, ana kallon TV kawai sai aka ga wani yaro da pampers. Sai mama take cewa ga wani kamar 'yar tsana suka sa wa pampers. Sai aka ga yayi motsi. Aka ce a'a.
Wane ne?
Wannan ai yana motsi. Sai wani ya ce wannan kamar kuma ɗanki fa, kamar ɗanki ne wannan.
A sha mu da ne.
Aka ƙura ido sai gashi lokacin.
To aka yi aka kai shi?
Aunty na Aunty Saima ita ta fara samu a fim. Ita ta sa ni, ta sa mama na, ta sa ƙanina.
Wace rawa shigar mahaifiyarki harkar fim ta taka a rayuwarki?
A lot.
Kamar me?
Saboda ya bani family.
Zuri'a. Family, me kike nufi da ya baki family?
Kaman fim, shiganta fim ya bani family saboda in ka lura kowa ɗa ne a gurinta, kowa nata ne. To hakan ya sa gabaki ɗaya waɗanda suke industry daga yayyina, iyayena, shaƙuwana da su ma ban shaƙu da dangina na asali kamar yadda na shaƙu da 'yan industry ba. So ba ƙaramin rawa ya taka a rayuwa na ba. Tunda kaga ko da rasuwanta, 'yan fim sun fi yawa fiye da dangi.
Da dangi da suke wurin, ƙwarai kuwa.
Ƙwarai.
Wa'anne fina-finai ne wanda zaki iya cewa kusan da shi ne fim ɗin da kika fara aka ce zo ki Maryam a saki ya me ya faru? Na san.
Dijan, a'a.
Kafin Dijangala.
Ke Jibbu Jam.
Jibbu Jam.
Ɗawainiya ne fim ɗina na farko.
Na farko,
Na Mandawari. Muka yi Jibbu Jam. Na
Ina jin Mai Kano, Hadiza Mai Kano.
Hadiza Mai Kano. Hadiza Mai Kano. Muka yi Keji. Muka yi Rashin Uwa. Muka yi, oh my goodness. Suna da yawa.
Wanne kika fi so a ciki da kika lokacin da kika fara yi? A wanda kika fara, ban ce dole har yanzu ba, wanda kika fara din wanne ne fi shiga ranki ya sake baki kaimun cewa bari in yi fim?
Rashin Uwa. Wani ƙani da ake waƙa ina zan sa raina na rasa gata.
Wallahi na tuna shi. Wa Maryam, harkar fim shekaru 20 zuwa da 5 baya, in kika kalle ta kina yar ƙarama zuwa yanzu da kika girma a cikinta, wani manyan canji kika gani wanda zai ce zai sa ki gane cewa wannan harkar har yanzu ta wuce ko wannan harkar da ɗan saura?
Eh, akwai canji sosai in terms of alfarma na rayuwa a duk inda kake, tunda za ka ga ko wata matsala ce ta same ka a rayuwa, duk inda kake a matsayinka na ɗan fim baka ɗarɗin shiga guri, saboda da an ganka za a ce a'a wane, ai wane ɗan fim ne, an san sana'arka.
At least ka san sana'arka.
An san sana'arka.
Na gane. Shine babban abin da kike abin da ya baki.
An san sana'arka.
Me isa da kika fara harkar fim Baki tunanin ki canza sana'a, kila ki zo ki karatun ki, kamar yanzu karance karance ke, bari in yi aikin gwamnati ko in yi wani kasuwanci, sai dai fim ɗin kawai?
Ni ban taɓa kallon kaina a ma'aikaciyar gwamnati ba.
Sai harkar fim.
Only aikin da na san na so in yi was to become an Air Force officer.
Oh, Air Force.
Yes.
Mun haɗa ta nan.
My mom was against it lokacin.
Eh, ni ma na shiga sati na 4 mama na ta murza gashin baki, za a ce ko ta murza dan kwali.
Eh. Saboda ka san ko da zan tafi Malaysia makaranta, in ka ga draman da aka ita fa ba ta son ita kawai yaranta suna gabanta.
Ba za a ku yi nisa ba. Eh, a matsayinta na mahaifiya, ya kika taso? Gaya mu yaya kika taso a gida?
Mamanmu was our best friend. Ita ce uwa, ita ce uba, ita ce yaya, ita ce kanwa, ita ce aboki, ita ce komai. Ko faɗa ne da ƙawaye na, sai in shigo in samu mamana da ƙawaye na sun zo kwana gurin ta.
Allah sarki. Eh, an yi ba ba kenan.
Ko saurayi ne na samu matsala da shi, the next thing zan gaishe zan gaishe yana hira da mamana.
Ya zo. A'a.
So all these things, komai na rayuwa kawai mamanmu make sure kan cewa saboda closeness ɗinmu da ita yasa ba ma mata ƙarya.
Wannan kusancin, eh, tana kuna buɗa mata da abin da kuke.
Ba ma mata ƙarya. Ta san abin da za mu aikata, ta san abin da ba za mu aikata ba. Kuma mamanmu ba irin mace ce wacce da in ɗanta ya yi laifi za ta ce, "A ɗana ba Haka yayi, eh, in yayi ta za ta ce zai aika.
Bai kaza ba." Ta san halin kowa ke.
Kuma ba za ta tashi maka faɗa ba sai ta ganka a cikin bakin kunya.
Eh, ta baka kunyar saboda
A lokacin za ta ci maka mutum, ta ce su ba su da iyaye, su iyayen su ba sa musu faɗa, all this kind of thing.
Ba faɗa,
To haka zamantakewa mu da mamanmu. Kuma ɗan kowa nata ne. Kana shigowa ta ce, "Allah ya maka albarka, Allah maka albarka, Allah maka." Ko shiga 10 wasu za su ce, "Kai, maman ku ba ta gajiya da sa albarka."
Da ta albarka.
Ne haka bakin ta.
Me alakar ki da misali tun daga uwa, na san cewa kusan wurin ta kika taso, ya alakar mahaifi da ke da ita, ya abin yake?
My dad shi ma haka, shi ma ya taka rawar shi. He's a very good person. Babana mutum ne ba Fulatani ne, yana da kunya, ba komai ne yake magana ba, yana da kawaici. Dan maman ma ta fi shi surutu.
Eh, shi ba ruwan shi hai.
Babana ba ruwan shi, ba Fulatani.
Maman ku ai gaskiya ta mutane ce.
Maman eh, baban mu kuma shi gaskiya baya magana.
tana magana sosai.
Ba mutum ne mai son magana ba gaskiya.
Eh, amma misali
Ko faɗa zai wata sai ya ce, "Maryam, ku ji tsoron Allah fa.
Allah
Ku tuna mu amana, ku amana ne a gurin mu fa. Duk abin da kuka yi Allah zai tambaye mu."
Shi yana nan?
Yana da rai. Yana da ce, "Ku ji tsoron Allah fa, ku kiyaye, ku kiyaye."
Da kika fara fim bai ce dan me kika fara fim ba?
No, gaskiya lokacin da fara fim wasu sun so su zuga shi. Ha a family na ma akwai wanda suka zuzzuga babanmu a irin kakka bari, kakka bari, za ta saka yaranka a fim kaza kaza kaza. But then ka san kuma in aka ce duk abin da ya haɗa ma'aurata wanda suka taɓa aure tare, to duk yanda ka so ka shiga tsakaninsu ba za ka zai wahala.
Aure, gaskiya zai wahala.
Kaga ko mu 'ya'yan da suka haifa a cikin mu ba mu isa mu san tsakanin mamana da babana ba. So they get to understand each other. Nuna musu sana'a ne kuma ya riga ya Akwai rabuwar mutunci.
Sun fahimci kamar hanyar rabuwar mutunci dai ne kawai. Aka ce asalin kuwa mahaifi yake kamar yar ko a cikin mahaifinta ko akwai dan France ne?
A Scotland.
Okay, Scotland. Ah.
Dan Scotland.
Eh, kun san labarin?
Babanta ne Scottish ne. Glasgow.
Eh. Ki ce yanzu muka ɗau jaka shi kenan sai mu gida.
A su dai ni da 'yan Najeriya ce.
Allah.
Ni 'yan Najeriya ce kuma Bahaushiya ce ni.
To tun da dama yawanci babanki dan ina ne shi?
Kano. Babana ya haɗa jini da Yobe, Bauchi, Maiduguri duka.
Eh, shi dama Fulatani ne asali.
Eh, Kano, ba amma asalin Kano.
Amuda ya kuke da shi da Ramadan?
Amu da ƙanina ne. Daga ni sai shi. Ramadan kuma family friends ne.
Ya. Menene ya daɗa jan hankalinki wajen cewa wannan harkar fim ɗin ana ta zagin mutane a kai, musamman mata? Ke kuma sai kika waye gari cewa mamanki tana yi, ke ma ga ki a ciki, amma kuma sai kika ci gaba, baki tunanin cewa ka anya wannan abun ba zai zubar mana da mutunci ba?
Wallahi I cannot give up. Shi yasa idan aka zagi fim, har ji nake kaman ka daɓa mun wuƙa. Duk wanda yau zai zagi wani ɗan fim, wallahi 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 ji nake kaman ka soka mun wuƙa. Ni da ka zagi ɗan fim ma kawai wanda ka kalle ni kawai ka zage ni. Because I feel in ka zagi fim ka zagi uwata, ka zagi ubana, ka zagi ƴan uwana.
Da kuna ciki dumu dumu da.
Exactly. Fim ɗin nan shine abinci na, shine komai nawa, shine sutura na, shine sha na, shine every single thing da nake da shi na duniyan nan.
Yanzu na ce wace babban nasara fim ya baki, me zaki ce to?
Komai.
Komai fa kika ce.
Komai.
Tunda dai har yau duk inda zan je, everything, duk inda zan je yau, most especially, I don't need to introduce myself, film ne mun.
Gida, mota, abinci, Yanzu ma can muna ciki muna program, wani ya shigo, an ce ga wance, ce ana son ta.
Film ne. Fim ya buɗe min alfarma yanda bana tunani. Ya sa ni na haɗu da mutanen da wasu ma a TV nake kallon su ko in ji su a labari.
Ya aka yi daga fim kika fara samun irin ki shiga ki ɗan yi tallace-tallace da sauransu?
To ani dama kowa ya sani ina da son ɗaukan hoto tun ina yarinya. So like modeling has always been a side thing for me because I can tell you ma ni na fara yin harkar modeling a industry ɗin mu gaba ɗaya before anybody.
So na ga amma sai in ganki a Lagos, sai in ganki a waje. Menene hikimar bin wannan harkar ta modeling din a wannan kudu? Ai arewa ma za ku iya yi a gargajiyance ai ko?
Ai gaba ɗaya yawanci duk modeling ina na arewa nake. In ka gani a kudu In ka gani na je kudu, sai dai in tallan kamfani ne.
To me yasa ake faruwa a kudu?
Tallan kamfani ne, amma modeling gaba ɗaya arewa nake. Tallan kamfani ne kaɗai ke.
Misali na ganki da irin su atamfofin nan da duk na yan arewa ne?
Na arewa ne. In ka gani dai a kudu, to tallan kamfani ne na abinci, a'a, na wata na'ura, na wani abu, duka dai haka.
Akwai wanda ya taba, misali a ce yau ya kalle ki saboda ke yar fim ce, ko a titi ko a cikin dangi, kawai ya ci miki mutunci saboda haka?
Sosai. Na nawa?
Dan ba ni labari.
Ta akwai saurayi na da nake masifar so, shekarar mu 6, saboda ina fim aka hana shi aure na.
Tashi hankali.
Shine first heartbreak, shine Heartbreak inda ina ga in ba wai recently da na samu wanda nake so fiye da shi ba.
Heartbreak ne wannan. Dan Allah ki fi so, to tunda wancan ya kuce.
Na kai, wannan shine rashin, shine cin mutuncin da ba zan taɓa manta da shi ba. Shi yasa na giving up on film ai.
Okay. Oh, to zan ke da aka ce kina, to me ki bar shi ki ce dan ki samu wani, kar kuma ki sake samun wani a sake cewa haka?
A'a. To ai in ka ga mutum yana kin sana'ar ka, to jahili ne kaɗai zai ƙi sana'ar mutum. Saboda hanyar cin abincin mutum ne. Dan fim fa ya fi dan fashi.
To na ma
Shi ba bambancin shi ba kawai ka ɗora mai kyamara, kawai ka sa mai To ka gani?
Ga ta nan mun daura muna hira.
Kai ma ba yanzu dan fim ne tunda yanzu a gaban kyamara.
A gaban ta na ma yi harkar ai. Na yi harkar in fa na kin sani eh.
To shine. Ni in mutum yana cewa yar fim, irin sai in tsaya sai in kalla.
Ce wai menene? Maimakon a ce mai sana'ar
Ka san me kake yi kuwa? Yar fim, kana kallon Hollywood, kana kallon Nollywood, kana kallon Bollywood, to ai duk category ɗaya.
Hollywood, ya irin An ki cin biri an sha roman shi. Ah, Maryam, a 'yan uwanki wani irin alaƙa ce tsakaninku? Misali kamar da kika fara faɗa da akwai Amudi, akwai dukkansu, akwai sister ki da na san.
Yes, Sadiya ba?
Sadiya.
Eh, akwai Shehu.
Yawwa, akwai shi. So yaya alaƙa ku take a 'yan uwantaka?
First Ai yanzu ma like a gurinta nake zama. Tunda mama Allah ya mata rasuwa, na koma gurinta. Tunda ka san yadda al'adar yake, I can't live on my own.
Ba zai yiwu ba. Me yasa 'yan fim yawanci sai ga kaman kun fi zama Abuja ne?
To ni ai kaga aure take yi. To dole I need to stay under her. Saboda ita na dawo Abuja. Ba wai dan
Ba wai irin yau daman ce, to kin san yawanci na ga wasu ba za su kama ne on their own su dawo. Ke saboda ita kika dawo?
A ni saboda ita na dawo. Ba wai dan kaina ba.
Har yanzu kina tsoron kar Hausa su zage ki ne a cikin zaman kanki?
Wallahi ba na tsoro. Saboda kowa a rayuwar nan abin da ka shuka shi zaka girba. Zagi ba wanda ba za a ma ba, kayi nagari kayi baka nagari ba, wallahi mutane za su.
Wani irin arziki fim ya baki? Musamman ko kwanan nan na hango ki kin je Paris kin yi kin yi wane ne, kuɗin ki
Da abin da yau Allah ya sa zuciyata ta raya mun. Wallahi ina samun shi.
A harka.
To alhamdulillah zan iya siyan shi. Ka gane me nake nufi? In ka gani ban samu abu ba, to ban yi niyyar ina so ba.
Ina so. Eh, to amma kuma wasu ba za su ce kila kawai ana baku ba ne, kila yanzu a matsayin ki na tauraruwa ki ce wani da Allah ko wancan sai mun kaza.
To alhamdulillah. Wanda yake bani abu. Ai, duk Idan har ni zan yi takama da abin da wani zai bani, da yanzu rayuwata sai ta fi haka. Inda ba ka tunani.
So kin tsaya abin da kike nema kenan.
To ai ni ina da kishin abin da nake nema, na fi jin daɗin kashe kuɗin da na nema. Ya fi min
Yanzu in ba kya fim, ban da harkar fim, kina wasu sana'o'i? Ko kawai just modeling ɗinki, tallace-tallace?
Apa yanzu for now, ka san ina da clothing line. M Boot Collections.
Eh, M Boot.
Da ina da salon da spa, na rufe shi saboda na yi moving back. But yanzu apart from producing, akwai skin care line ɗina, akwai perfume line ɗina da na samu partnership da wani company a Dubai. Yanzu outlet ɗina ɗaya a Abuja, ɗaya a Kano, zan yi grand opening ɗin shi very soon insha Allah.
Opening, okay. Za mu zo.
Insha Allah. So akwai Akwai skin line, skin care da mai da sabulu da sauransu.
Da gudu da Allah.
Akwai saboda mutane, everybody keep asking me, "Oh, mana me yake shafa mai?" To Na kawo muku mai da sabulu.
Idan kina son ki harkar fim ta kamar da muke dan hirke cewa kina son ki zama producer da sauran, kina son ki zama producer ne saboda ki daina shiga fim, ko kawai za ki zama producer?
Ina son saboda shiga producer, na zama producer, saboda ina son akwai changes ɗin da nake ganin cewa in ba mu muka tashi muka yi ba, ba za a yi ba.
Kamar wani iri?
Gurin biya, gurin ɗaukan al'adar mu ma mu nuna ma duniya daga inda muke fitowa, sannan kuma siya ma kanmu mutunci, saboda ko a America, Hollywood, da fim suke siya ma kansu mutunci.
Duniya.
A America ne kadai ai ya nuna mana yadda mutum ɗaya kafinta in ya shiga wani yanayi yake iya kashe gari gaba Ko ya suka sa mana tsoron ƙasar nan ta fim ne.
Ya kashe kowa. Tsoron Amurka, Da irin shigar su duk ba mu sani ba sai mun ga fim.
Muna da wannan opportunities yawa. Muna da opportunities nan da babu da yawa, so shi yasa ma nake son na shiga into producing, ba wai saboda ina son in daina fim.
Ya aka ke fara shiga fina-finan kudu?
Wallahi ni ma ban sani ba, kawai na tsinci kaina ne.
Na ga a cikin su, a ciki ina ce tunda na ga akwai a Kano an ta produsoshi, kin san wanda zaki ga daga cikin yan kudu ne, irin su Oscar, su ne da sauransu, sai na zaci ko irin su ne suka yi miki tayi, suka ce, "A zo ki je ki a Lagos."
Wallahi a'a. Wallahi a'a.
Ba haka.
Ko kaɗan.
Amma kina jin daɗin yin fina-finan yan kudu?
Ina tunda yar arewa nake fitowa, yes.
Okay, in aka ce ba ki fito ba a arewa ba, za ki ba?
Ba zan yi ba, saboda ba labari ba ni bace.
Me yasa? Ah. Ko kina tsoron zagin arewan ne?
Ko kaɗan. Ai ni ba na tsoron zagin yan arewa.
Me yasa?
Zagin arewa, to zagi kana ta shan shi tun kana yaro. Tunda to tun ina yarinya nake inda zai mun tsiro a nan da yanzu ina da ƙahunhuna kala kala.
Da ya ƙari. Manya.
Eh, so kawai it's just not me.
Maganan rayuwa, mace dole za ta so wata ran ta gama abin da take, ko kuma tana cikin abin ma ta zo ta ce za ta yi aure da sauransu, kamar da kika ce an ce ke fim ce, Next year?
Na kun wannan tambayar ne next year insha Allah. Insha Allah.
Za mu zo mu abin nan? To, wanda zaki aura, akwai wanda zaki ga sai an yi aure sai a ce ba za ki fim ba, ba za ki kaza ba.
Insha Allah.
Kina ga ka'ida za ta iya hana ki auren wani?
Shi yasa nake Kawai a rayuwa, a'a.
Ba za ki fim ba, a za ki fim, ai za ki kaza ba, za ki modeling ba.
Modeling, film.
Da ka ka'idoji zai iya hana ki aure?
Ai na gaji ma. I am tired. Ni kaina I want to retire and but that does not mean kan cewa zaka hana ni yin abin da nake so. Gani nake in kace zaka hana ni, kaman kai caging ɗina ne.
An ɓoye.
And time goes on.
To a wannan ce haka ake cewa, sai a ce in kun ce haka kaman kuna adawa da zaman auren ne.
Ka san an ce bayan soyayya. A'a, bayan so aure, soyayya ne ke sa a yi aure. Bayan soyayya, haƙuri shine zai rinjayi yawancin akasarin zamanka.
Abubuwa. Da fahimta.
To akwai kuma sanda haƙurin nan ma zai zama kaman kana ja yana ja ne, haƙurin ka ja shi, shi ma ya ja ka.
Da kika fara harkar fim, ga ki kyakkyawa, doguwa, bafulatana, akwai producer zai ce ba zan sake a fim ba in dai ba za mu yi soyayya da ke ba. Kin taɓa samun wannan?
No. Ni da suke min kallon 'yar su, kanwarsu, ba wanda zai tafi.
Misali na zamanin nan, tunda yanzu ai kin ga a cikin producer akwai wanda ma sai dai girman jikin kawai.
Babu wanda yake, ba wanda ya isa ya kalle ni ma ya gaya mu.
Ke ce baki bada fuska ba ko
Babu, ba sai ka babu, ba su isa ba. In dai na yanzu kake faɗa ba, amma in na da ne, ko ka san yadda suke, they protect me, irin suna protecting ina ne.
Eh, waye uban gidanki ke ma a fim? Bari muke wannan tambaya.
Ali Nuhu.
Ah. Me yasa ya zama uban gidanki?
Ai kowa ya sani, duk wanda ya sani ya san ya sani da shi. Ko laifi ne ku kai ƙara ta gurin shi.
Shikenan, mun samu leakage. To yanzu misali in muka kalli harkar nan ta fim, za mu ga cewa akwai ƙalubale a cikinta a matsayin mace 'yar arewa musulma. Kin taɓa kallon harkar fim a matsayin halattacciyar sana'a?
Yes.
Yaya?
Saboda ni dai na san ban yin abin da ya haramta.
Ya haramta.
Na farko, a cikin fim ɗin Hausa ba za ka gani na riƙe hannun namiji ba. Ko ba haka ba? A cikin
To ko dan ba sa yi ne, tunda dama ba su sa da haka ba a story.
Ba za ka gani na cire kayana a cikin fim ɗin Hausa ba.
A ciki ba.
Abu ne za mu zo mu kwaikwaya, mu yi, a kafa kyamara, a tashi a tafi.
So ke lafiya lau?
So ni lafiya lau, hanyar cin abinci na ne. Shine.
Eh, wani ƙalubale ne babba da za a ce fim ya taɓa baki? Wanda kila ya zan banda magana wancan masoyi da
Ni shi kaɗai ne fa ƙalubale akan fim. Amma bayan wannan, ni duk wani abu, wai ko ka kalle ni ka ce yar fim, yar me, zai abu bila in ka kalle
In yanzu in kina da ya yanzu ko kawai ta zo za ta yi fim, me zaki ce?
Ba zan hana ta ba, ta yi mana.
Dan an baki ke kin yi ko me?
No, if that's what she wants, she can do it. Ai na san sana'a.
Ya ya kamata alakar uwa da ya ya kamata ta kasance? Ba ni misali da alakar ki da taki
Kamar yadda kamar alaƙa ta ni da mahaifiyata. Zan so a ce Allah ya bani ikon kamanta wannan relationship tsakanin ni da 'ya'yana.
Abin da ce. Irin alaƙa.
Because zan so in akwai a next life, ban son kowa ya zama mahaifiyana in ba Saboda yadda ta tasa da mu, mahaifiya ce mai sauƙin kai, baya hana A yawanci faɗin mamu ma 90% ya fi ma zaman lafiyar mu 10% da ita.
In ba ita ba. Na gane. Yawa, eh.
Faɗa, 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 faɗa ba, amma kuma in ka zauna haka ga gaskiya take gaya maka. Kai ka san yawanci mu aka yi mana faɗa, ka san gaskiya a cikin within kai da zuciya.
Ka san.
Ina son irin wani alaƙa tsakanin ni da
da yaya. Idan yanzu misali aka wayi gari kawai sai aka ce, "Maryam, fim ɗin nan da kike yi ba za ki yi shi ba saboda wasu dalilai," menene? Ka misali da kika ce za ki yi aure, mijinki ce ni ba za ki yi fim ɗin nan ba, ta ya za ki nan?
Ba ma za a fara relationship ɗin ba ma sai ya sani. Shi yasa za mu yi aure da kai sai mun yi signing takarda.
Allah.
Saboda barin gaya maka.
Nisa.
Ba wai in na aure zan ci gaba da fim in sa kai gaba na. Me yasa nake son in yi producing? Because na gaji, ni kaina na gaji, ina son in huta.
Can be behind.
Ina son in zama behind the camera, ya zama ina making kuɗin. Because yanzu
To yanzu ai saurayin naki, tun da kake mana irin, akwai ɗaya daga cikin abokai na harkar fim ta aure.
Kawo kuɗi sai in gaya maka.
Ina ka bada to kamar nawa sai mu faɗa. Ai, sai in yi
Kawo, amma shi ma zan rubuta ma ne, kai kaɗai zan nuna.
Ah, to ai ni kuma su nike so su sani.
A'a.
Saboda kin san na ga kamar kuna ɗan yin auren lokaci kawai sai a ji an ɗaura, sai mu ce wai me ya faru?
Ganganci kenan. Ni aure na kowa zai sani. Me yasa zan ɓoye? There's nothing to hide. Ai ni rayuwa na ba wani abun ɓoye.
To hide. Boye boye boye.
Abun farin ciki ne, ba abun ɓoyewa ba.
Mace wata aba ce da take shiga cikin hatsari nan da nan. Akwai hatsarin a ci mata mutunci, akwai in ma ta kama wani lungun ta shiga, fyaɗe ya biyo baya, in wani abu yau in wani abu ya taso a yi mata karfa karfa ko a yi amfani da wata dama. Kila kin ga wani project kina so a baki, a ce ki ga kuɗi zama ba, a ce sai an samu damar ba da kai.
Kin ba da kanki da sauransu, eh.
Kin taɓa samun irin wannan matsala? In kuma kin samun, ya kika fita a ciki ko faɗa kika?
Akwai wanda iri-iri in ka je, ba abun ɓoyewa ba ne. Akwai so many people, so many projects da zaka je kana nema ko wani abu, za a ce kawai ka bada kanka, in baka bada ba ba za ka samu.
To yanzu in mace ta samu wannan, ko ke da kika samu irin wannan, ya kika?
Ka haƙura, sai ka haƙura.
Kuɗin fa?
Ka haƙura.
Komai yawan su?
Allah zai baka abin da ya fi shi in ka haƙura. Wasu za su ga kan cewa to ko kai haƙurin ma kamar irin wannan shine last opportunity Wallahi is not worth it.
Opportunity da zan samu. Me yasa it's not worth it?
Saboda wani sa'in ko ka samu ka yi din an baka, sanity ɗinka will never be the same.
Ya, kai, The same. Kin
Saboda zaka zama so addicted to kan cewa brain ɗinka zai maka programming kan cewa duk sanda kake neman abu kawai sai ka kwanta da wani sannan zaka samu.
Da wani. Wanda kuma shi ma babban matsala.
Eh, kamar talent ɗinka
Ya kike kallon lafiyar kwakwalen ku ku yan fim mata?
Gaskiya da yawan mu muna buƙatar therapy.
Eh, me yasa kika ce haka?
Saboda shi fim wani abu ne da it has its good side, but the bad side is way higher than good side din, kuma yana dwelling da mental health ɗin.
Na gane. Yana
Ba ma iya yan fim ba ma. In dai yau Allah zai saka ka idan duniya, to it's a very good thing time to time ka dinga ganin therapist.
Kin taba faɗa da yan fim?
No.
Ba wacce ke taba faɗa da ita?
Babu.
Ya aka yi kuma na san akan yi faɗa a yan fim har ke an yi dambe.
To ai ni har labari ma mutane suke a ce mu a'a ne faɗa da Rahama Sadau, a'a ne faɗa da Nafisa, ne faɗa da wani.
Kuma ku taba ba?
Me zai haɗa mu?
Eh.
Shine.
Wane dabaru kike bi ki kauce in za a yi? Saboda wani lokaci zaki ga wani abun kawai haɗuwa yake.
To ai ba A'a, to ai me ma zai taɓa kawo wanda is A'a.
Ko suna kallon ki karama ne a cikin su?
Karama?
To, shine ai.
Karama. Seniors su ce ni.
Saboda kin riga su shiga harkar ai.
Exactly, but there is nothing, ba wani abu da zai haɗa ni da su. Shi da su saboda akwai zaman mutunci.
Ke kike kiyayewa ko sauran abokan sana'a ne suke nasu?
Ko saboda kowa rayuwar shi yake yi. In ba aiki ne haɗan ba, kowa yana rayuwar shi.
Waye babba kawai a cikin fim ɗin?
Nafisa Abdullahi.
In ana surutai, in wani abu ya faru a social media, ke kika shiga irin wa'annan abin da kawai ki shiga kawai scandal ne, kin san rigima ce sosai, wannan za ta ja miki matsala.
Wallahi ka san Allah ba na yi, na ma na gani ban ma san A'a, ban ma san ni fa rayuwata, ni fa ka san me abinda mutane suke, Maryam Booth ɗin da kowa ke ji is different from as actual Maryam Booth.
Tsoro kike ji?
Ina zaune yanzu maybe ma kuna hira ma ni nayi zoning out, na tafi wani guri ina tunani, ina kallon series ina saboda na fi kallon series ma ni da visit da yin game fiye da visiting social media.
Game, okay.
Most of the time in ka gani a social media, na shiga na yi post. A yanzu ma da ake scheduling post, ka san Allah ina iya yin sati ban buɗe Instagram ba.
Eh, kina can kina kallon film.
Zan iya scheduling post on its own, zai zai posting kanshi da kanshi time to time.
Eh, ta tafiya, Time to
Amma wallahi bana duba. Sai dai time to time in na shiga, a bari in ga to wani hali duniya ma take ciki ma ka aje a tashin duniya fa ina na shiga na gani.
Wane duniya take ciki da ko ba komai. Oh,
In naga kayi post in yi commenting, in naga wani yayi post in yi commenting, all these things.
Kin ya wani irin Menene ake cewa activities, irin wani irin abubuwa kike yi misali in ba harkar fim ke ba? Kila kina motsa jiki ne, a'a kina wani irin abinci kike ci?
I go to gym. Ina zuwa gym.
Me kike yi?
Ina zuwa gym, amma kwana 2 ban je ba, amma zan koma.
Eh, to ai wani ya taɓa ce wani ina da ɗabi'ar atisaye sosai, motsa jiki.
Wasu su ce mana wai jikinmu wai jikinmu wai Haka suke faɗa.
Wasu an ce gani ga kikin gama da To ke me za kike? Ni ma bari miki tambayar da ake, me za kike motsa jiki?
Ni is because of my health. Kasa ina da, kamar yadda na gaya ma, ina da health issue na haki.
Haki.
So dole ne ina zuwa for work, for weight lift da sauransu.
Ya dan baki strength da sauransu. To a cikin harkar nan, ta ya kike taimakon wasu da harkar nan? How are you paying back? Ma'ana.
I am. I'm just not, ni ba fan ɗin in yi publicizing ba ne, kuma wa'anda nake yi sun sani.
Kun sani, kuna ji.
Sun sani.
Eh, kila wasu ma za su shiga comment kila su gaya mana. Ah, Yanzu
Sani. Kawai dai I just don't like in na yi ma mutum abu fito ya faɗa.
Ai musulunci ma bai yarda.
Ba na so. Ai gaskiya har ga Allah ko
Ni kuma ana mun godiya ne ta jin kunya.
Ba na so, saboda ni in ka gode min zan ce ka gode wa Allah, saboda ba ni ne ba, Allah ne yi min. Saboda ni ma kaina, ni ma ina buƙatar taimako. There's a time da ni ma I need it.
Ya haka dole lokaci.
No matter who I am, no, there is a time I need it also. So kuma I don't believe in ka taimaki wani gaskiya wani ya fito.
Wace irin ƙuruciya kike yi? Ta wasan ƙasa dan cikin Ina abokanki?
Duka. Na yi wasan ƙasa, na yi hawa bishiya, na yi taekwondo,
Ah, da jimar duniya.
Na yi basketball, na yi judo.
Abokan yinki kuna ƙanana, yanzu kina iya tuna abokanki na yarinta?
Yes, ina shiri da su ƙwarai.
Kuma kuna tare da su koko da kika zama tauraruwa kin fi ƙarfin su?
Wanda na primary Yan primary school da secondary school ina, I'm still in touch with them.
Eh, ba ki fi ƙarfin su ba yanzu. Su dinga cewa ai wannan star ce yanzu ba ruwanta.
I'm very much in touch with them har kwanan Ai ba na manta baya.
Ko yaushe. Wani abinci kika fi ci?
Tuwon shinkafa, miyan kuɓewa, kuɓewar ɗanyen kuɓewa, a sa mata manja ta ji daddawa.
Ta ji daddawa. Ah.
Daddawa kuma ba da kakkiyawa, na kusa mai ƙura-ƙuran nan da zaka dinga ganin.
Idan yanzu za a ce tsakanin stardom, wato ɗaukaka ta harkar fim, da zama kuma dawo daidai, kamar kin san inda zani ki da daidai ba ruwan kowa da ke.
da zama normal person, Ina son dawo daidai. Ina son dawo daidai.
To amma za a ce kuma ai in kika da daidai kuma kila yanzu ba lalle ki samu kuma kuɗi da ɗaukaka da kika samu.
Ba na so.
Nisa, gaya mun gaya mun wahalar ɗaukaka.
As long as ba na so. Saboda ko kasuwa na je siyan abu sai na sa su face mask, wasu ma mayu suna gane ni, sai na sa niqab, ko kuma in tafi da sister na in ce mata ina son kaza, ina son kaza, kaza nake son siya.
Za su gane. Zan siya, Ko kina son ki sayi kuli kuli a hanya.
Saboda da abin da kace sai idan ₦5 ne sai a ce ₦100.
100. Wow. Ka bani sai an ninka.
Sai dai ka tsaya ka minti 10 ya kamata ka yi a kasuwa, sai ka yi awa 1 gurin su ciniki kana wallahi kaza zan siya.
Ka yi sai Wayyo Allah.
Oh my God. I want to be a normal person.
Amma kuma misali ai da daɗi kuma ka fito a dinga gawa ne, gawa ne, ba shi ke hawa kai ba.
Ni ɓuya nake, ba na so, kunya ma nake ji yana sa.
Akan zagi yan fim da cewa wani lokaci sukan wulakanci ga masu son su.
Ba wulakanci ba ne, watakan mutane ba sa fahimtar wani abu ne a kowane ɗan adam da kake gani, saboda kana yin fim kana da dama kuma kai rayuwa kamar kowane ɗan adam. Yanzu misali, akwai ranar da lokacin da mama na ta rasu.
Eh, Allah ji kanta, eh.
Ranar da ta rasu an tafi kaita, wani ya zo kuma he was expecting in tsaya mu yi hoto. So akwai situation ɗin da ya kamata in ka ga Ba haka mutum ba zai fito ya ce maka kawai ina cikin hali kaza.
Wannan wani lokaci ne mai wahala.
Kawai in ka ga mutum ka ga he is just not in the mood, ka bar shi.
Tafiye-tafiyen da kuke in kun fita ƙasashen waje, me bambancin masoyanku a waje da masoyanku a nan? Ya suke muku?
In ka fita ƙasar waje jin ka za ka yi kamar tsuntsun da aka saki.
Eh, ba wanda ya damu da kai, ba ruwan kowa da kai.
Ba wanda ya san Sai dai ba haushe ka ci karo shi ce oh
Tunda ba fim ɗin turanci ko kuma wanda suke dan kallon Nigerian film ɗila. Eh, ko wanda suke dan kallon Nigerian film ɗila sai a ga wancan ta kaza da fim kaza.
Haka ne.
Yanzu kin ga duk irin wannan abun da muke magana a kai, zaki ga cewa al'umman mu, ke ya kike kallon su akan harkokin yau da kullum, musamman da ya shafi irin wayannan sana'o'in da yadda muka ɗauki kanmu?
To ya kamata dai mu dinga sassauta ma junanmu, shine kawai. Mu dinga sassauta ma junanmu.
Sassauta juna.
Mu dinga ba kuma ne mu dinga ɗauka da zafi ba, mu dinga sassauta ma junanmu.
Tafiye-tafiye da yan fim suke yi, ina kuke samun kuɗi? Kuɗin tallace-tallacen da aka biya ku ne kuke kwashewa ku tafiya ku kwashe?
A kuɗin savings, kuɗin savings ɗin mu.
Ke kanwata ce, 'yata, haka nake kallon ki. Zan iya miki wannan tambaya kai tsaye a matsayin kila ki ɗauka cikin gida muke zaune nake miki tambaya. Ana zargin cewa mata da suke tafiye-tafiye a harkar fim da wani abu, ana cewa wani lokaci su Saudi, su Dubai, su ƙasashen Turawa na Amerika, ina duk inda kuke tafiya, wasu na zargin cewa ai Kuɗi ne, wani ɗan banza ne kawai ko ɗan siyasa ko ɗan kasuwa zai ce wancan mu haɗu a ƙasa kaza.
To ni dai gaskiya babu wannan, ni kuma Ina ji, amma kuma ma zan ma so Allah ya hankaɗo mun wanda zai yi mun wannan.
Kin taɓa ji, amma kin taɓa jin wannan zargi? Zai ce ku fita waje.
Aljihu na ya huta.
Ya huta. To amma za a ce kuma duk wanda ya ci ladan kuturu zai mai aski.
Saboda ina tunani kafin tafi sai na tsaya na duba na ga nawa zan cire. In na cire, in zan yi tafiyan nan, a'a, in na cire kuɗin nan nawa zai affect na account ina?
Kika yi. Affecting, yeah.
Ka gane? To tafiyan ma me za ta kare ni da shi tukunna?
Da shi.
In ba ta da wani benefit, to wannan kuɗin da zan kashe.
Oh, na gane. Me yake determine to ki tafiya din? In za ki tafiya, me yake sa ki ce bari in yi tafiya?
Gaskiya haka kawai bana busan da dai ina yarinya, wannan lokacin ina makaranta, ina wannan, amma yanzu da girma ya zo bana busan kai gaskiya haka kawai in ce zan yi tafiya.
Sai da dalili.
In kaga na yi tafiya, to definitely akwai abin da ya kai ni gurin.
Kwanan nan me kuka je a Paris?
Da ni da Fati Washa.
Washa, okay, da Washa ne, okay.
Da kuma Sarki Ali Nuhu. Da kuma wasu 'yan Nollywood. Mun je Berlin Film Festival. Film Festival aka kira mu muka je muka yi a Germany.
Da aka yi, Germany.
Eh. Wasu cikin mu kuma sun tafi yin course.
So shine wannan oh, daga can ne suka rabu na, okay.
Wasu mu kuma suna can.
Oh, daga nan ne ki shiga Paris misali da sauransu?
Daga can muka je Spain.
Tunda kana ana
Daga Spain, eh, daga Spain muka je Paris, daga Paris muka dawo.
Idan masoyanki suka ce, "Ah, wannan yarinya tana jin daɗi," me zaki ce musu?
Wallahi zan ce to Allah ya sa mu ma a danshin ku.
Me yasa?
Eh? Saboda abin da suka gani a wajen ba san abin da yake ciki ba.
Allah sarki. Ciki ba. Kuna wahala yan fim a ce yau ku tashi ba ku da ko kwabo.
Ni yanzu ma ban da ko kwabo, yanzu ma in zaka bani ansa zan yi.
Zan baki kwabo. Ai kin fi ƙarfin kwabo.
Muna tashi ba mu da ko sisi mana so da yawa.
Amma ya kuke, because wani zai ce ai duk kuɗi gare ku yan fim ɗin.
To akwai wanda ma a dan uwana ma ni ya taba zuwa. Mama na ba lafiya lokacin. Critical condition, kawai ya kalle ni ya ce mun canza mai tayoyin motar shi gaba ɗaya, ce ka bari Allah ya hore mun.
Ya hore.
Sai ce za ki ce mun baki da shi? Sai ce baka ganin ɗawainiyar da yake kaina? Sai ce ai ko kin ce mun baki da babu, baran taɓa yadda ba, ba yanda za a ki taɓa ce mun babu. Sai kawai sai da na zauna can sai na tunani, sai ce to wai dan Allah, mutane da kowa in ka ce mishi babu yake kallon ka, CBN sun ware mana wani allocation ne.
To Maryam, ba an ce sai a baku miliyan 10, 20, 50 a endorsement ba?
Dan Allah Wani ba wanda ya taɓa bani.
Irin tallan nan.
Babu, in kuma akwai wanda ya taɓa bani, dan Allah ta receipts.
A'a, ba kyauta ba. Ai za a kalli cewa okay, kina yin tallace tallace.
To in aka kawo endorsement ba lokaci ɗaya suke biyan ka kuɗi ba.
Oh, ya ake abin? To ya kamata su gane wannan, ya kamata a gane wannan.
Shi kuɗin za a rarraba shi. Kuɗin ma an za a biya ka ma sai an rarraba shi. Sannan in ka ansa, su kansa wanda suka kawo maka suna akwai wanda zaka ba wa Me zaka ci a cikin kuɗin?
Kamasho. Kamasho.
Mutane duk ba sa gane ido. Akwai ba wahala ba.
Akwai.
Wallahi wallahi ɗaukaka na da wahala.
Kin taɓa nadamar shiga harkar fim?
Ban taɓa nadamar shiga harkar fim ba.
Kin taɓa jin kin fi ƙarfin fim?
Ban taɓa ji ba.
Kin taɓa jin wata ran kaman ki bari?
Ban taɓa ba, ban taɓa giving up ba.
Kawai.
Wallahi ban taɓa ji ba na san.
Inda ana mutuwa a je a dawo, za ki iya sake sana'ar fim?
Yes.
Ko wata sana'a zaki?
Zan yi.
Duk fa kin yi kwana kin gaba ɗaya kwan da kika yi ban kama ki ba.
Wallahi zan yi.
Dan na so ne a cikin tambayoyin nan guda huɗu duk abu ɗaya ne, amma na so a ce ɗaya ta zuba.
Amma wallahi zan yi. Dukkan abin da ka lissafa zan yi. Idan zan mutu yau in dawo, zan so in fito a yar fim. Saboda fim ya bani family da ba ka gane ba ne, da rayuwar da na experiencing da fim da mutanen da suke surrounding ɗina na fim. To alhamdulillah, saboda I believe inda a normal ba zan experience wannan.
mutum ne mutum ba zai samu shi ba. Wannan ba. Fina-finai banda na Hausa, banda na Turawa, kina kallon Indian film?
Sosai.
Wane ne babban actor ki a India?
Shah Rukh Khan.
Wow. Me yasa?
Kawai tun ina yarinya, I don't know. Kawai in ina kallon fim ɗin shi, I feel so connected to.
Wane fim ɗin shi ya fi burge ki, kyau fi so? Kan ki ce min Muhabbata.
Ba Muhabbatan ba. Wani fim ɗin shi na fi so? Abin da ya sa ka ji na yi shiru. Kabhi Khushi Kabhie Gham.
Kai okay.
Na kalli Kabhi Khushi Kabhie Gham more than 50 times.
Wow. A yi a maimaita a sawo a kalla.
Har da girma na kallon shi nake.
Wow. Ni ina da aktoci na a India kaman Akshay Kumar shine favorite na, amma ina kallon fim ɗin Shah Rukh Khan.
Saboda ka san duk duniya ba. Babu combo inda nake so a duniya in ga Shah Rukh Khan da Kajol an haɗa su.
Kajol. Shikenan.
In any film da kasancewa akwai Shah Rukh Khan akwai Kajol a ciki, na kalla.
Fim ɗinsa da na fi so ni kuma Chalte Chalte.
Chalte Chalte da shi da Rani Mukherjee.
Rani Mukherjee.
A fim ɗin China kuma Jackie Chan.
Eh, yau na gan ce ga 'yan Koriya Koriyan nan ma da Chinese na ga ana kallon fim sosai.
Jackie Chan.
Eh.
Jackie. In kuma ka dawo Hollywood, Denzel Washington.
Shi kuma
In ka dawo Nollywood, Wannan Sam Loco.
Sam Loco Efe.
Yes.
In kika da Kano ruwa?
Of course.
Ali Nuhu.
The king himself.
A mata fa?
A mata? Aina'u Ade. Ina son acting ɗinta.
Ni kaina ina son acting na sosai sosai. A manya iyaye fa?
Allah ya ji kan Saratu Gidado.
Amin sun ma.
Ina son fim, ina son acting ɗinta. A maza kuma ina son Kabiru na Congo.
Na Congo. To ai shi kuma yanzu ya ce ya bar fim.
Na eh, ina gaya maka. I really like him.
Amma dai cikin Ya yana actor ne sosai. Maryam, na gode sosai da kika samu tattaunawa da ni a cikin shirin Madubin Usman Kabara.
Ni ke da godiya, yayana.